Da yawa daga cikin mutane, maza da mata, suna yi mana tambaya akan cewa, malam, ba ku da courses online, ba ku da makaranta online ta koyan harshen Turanci, Ingilishi kenan, ko ta koyan harshen Faransanci, Faransai kenan, wanda kuke gabatar da online? Sai mu ci albishirinku. Insha Allahu, Alfasaha Institute Online ta buɗe kafatariyar makaranta online, ma'ana ta hanyar group na WhatsApp, wanda za a yi karatun harshe guda biyu. Harshe na farko shine Turanci, ma'ana English kenan. Za a koya maka rubutun Turanci, iya magana da Turanci, karanta Turanci, magana da Turanci, iya rubuta Turanci, tura sako da Turanci, karanta sako da Turanci, fassara da Turanci, da duk wani abu da ya shafi Turanci ka iya a bakinka insha Allah. Zaka zalika akwai harshe na biyu, shine Faransanci. Za a koya maka iya rubutun Faransanci, iya karanta Faransanci, iya magana da Faransanci, iya fassara da Faransanci, da duk wani abu da ya shafi Faransanci. Wannan yaruka guda biyu gaba ɗaya mun sanya su karatu su ne online. Za a koyar da kai iya karatun su, za a koyar da kai iya tada bakin su, za a koyar da kai iya magana da yaren, in ma Turanci, in ma Faransanci. Ana baka dama a wannan online Islamiyya kai karatun gaba ɗaya. Wani zaka ga yana buƙatar Turancin, wato Ingilishi kenan, kuma yana buƙatar Faransancin, ma'ana Faransanci kenan. Sai mu ce wannan makaranta Alfasaha tana ba da damar mutum ya shiga guda biyun gaba ɗaya a zama ɗaya, wanda ka san ana gabatar da shi ne ta hanyar online insha Allah. Wannan karatu garaɓasa ne gare ka, wannan karatu garaɓasa ne gare ki. Duk mai buƙatar iya Turanci, duk mai buƙatar iya magana da Turanci, duk mai buƙatar iya rubuta da Turanci, wannan bidiyo kar ka bari ka wuce ka baka taɓa wannan lamba ba. Kar ka bari bidiyon nan yau ƙare baka yi magana a WhatsApp ta wannan lambobi ba, ka zaɓi ɗaya daga cikin su ka ce ni ma ina son shiga wannan online academy ta amana ta koyon yaren Turanci da Faransanci insha Allah. Ba wai shikenan ba, abin da ya ƙayatar da ni akan wannan makaranta ta Alfasaha ta koyon Turanci, Faransanci da English shine idan aka gama karatun na wata 3 ana baka certificate. Bugu da ƙari, idan kai aji na farko ka ƙare, ana baka damar ka shiga na gaba. Ma'ana idan kai niveau 1, level 1, ana baka damar ka shiga niveau 2, duk a wannan makaranta ta Alfasaha insha Allah. Don haka karin cika da surutu, ga lambobi na, ku yi magana ta WhatsApp. Za a fara karatu tsakiyar wannan wata insha Allah. Kar a fara karatun banda ku, kar a fara karatun banda ke hajiya. Wannan karatu ku rubuta yaranku, wannan karatu ku rubuta karan kanku, ɗiyanku masu hutun lakwal, masu hutun boko, ku rubuta su, yaron ka ya ƙara ƙwarewa akan yaran da ake masa koya masa a boko, in ma Faransanci ne ko in ma English ne. Haka hajiya, ke ma ki rubuta kanki domin ke ma kar a barki a baya. Zamani fa ya zo, yaran nan guda biyu sai ka iya. Text aka yi maka, sai ka kira wani ya karanta maka. An maka message, sai ka kira wani ya karanta maka. Me zai hana ga dama ta samu online a gidanka saman gado ka koya, ba za ka shiga ba? Ku taɓa wannan lambobi insha Allah, kuma ku yi mana wannan sharing bidiyo zuwa ga 'yan uwa, saboda an ƙayyade mutanen da ake buƙata su ma su samu su shiga da gaugawa insha Allah. Wassalamu.